أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau za mu ci gaba da karatunmu a aya da muka tsaya, insha Allah, kuma karatun da muke na yamma, insha Allah za mu tashi cikin suratul anbiya, insha Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa man ya'shu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Yace duk wanda ya makance baya ambatan Allah, nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Za mu sanya shaytan ya zama shine abokinsa, bi ma'ana ko ina da shaytan za su in baka ambatan Allah to shaytan zai zama makusanci gare ka. Shi yasa ake so ko da yaushe ka yawaita ambatan Allah da askar da karanta Qur'ani subhanahu wataala. Wato wannan yake nuna duk wanda baya ambatan Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk gidan da ba a karanta Qur'ani ko ba a karanta suratul Baqara, lallai shaytan yana cikin gidan. Amma duk gidan da ake karanta suratul Baqara, shaytan baya ta'ammuli, baya shiga gidan. Shi yasa wata aya a nan gaba Ubangiji yake cewa fastamsik billazi uhiya ilayk, kai riko da abin da muka maka wahayin shi, shine ne shine alqur'ani mai girma. Sabila da in kai riko da qur'ani to babu wani wanda ya isa ya kautar da kai daga kan tafarkin da ba daidai ba. Riko da qur'ani shi yake nuna mutum zai zama mai shiryayye. Kuma daga ambaton Ubangiji subhanahu wata'ala Allah zai kare ka da duk wani shedani. Shine Ubangiji ya ci gaba da cewa man yashu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Yace wa innahum la yasuddunahum, su shaydanin la yasuddunahum an sabili, za su kautar da ku daga kan tafarki wanda yake madaidaici, wato shine addinin musulunci. Wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Amma ku ko za ku yi ta zaton cewa kuna kan gaskiya ko kuna kan hanya wanda yake madaidaici. Shedan zai raya maka abu yadda kaman kana kan daidai, amma kuma ba kan daidai kake ba. Shi yasa wato wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da hadisin bai inganta ba, amma yana ba mu sako mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutanen da za su zo ƙarshen zamani, yace yad'una ila al-haq wa laysu min ahli, suna kira akan gaskiya amma kuma ba tare da gaskiyan suke bi ba. Ya ce za su bayyana wajen ƙasar Sham da Iraq. To kaga mafi misaltuwa da wannan abubuwa su ne ISIS, wato ƙungiyar ISIS. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna danganta kansu wa nisbatuhum qura, suna danganta kansu da garuruwansu, kamar a ce al-Baghdadi wa kuniya, kuma suna amfani da kuniyoyinsu kamar a ce Abu Mus'ab al-Zarqawi. To ya ce duk haka suke tafiya da su, kamar yau a Najeriya mu ce mi irin su Abu Qatada da sauransu yan Boko Haram ɗin nan. Kaga ai suna cewa su suna kan gaskiya, yad'una ila haqq wa laysu min ahli, kamar irin su. To shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa in kuka yi riko da littafin Allah to ba za ku kauce ba, domin shaidan yana nuna muku, ƙawata muku abun, sai kun ga ɗauka akan gaskiya kuke. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanda mutane duk suna dangantuwa da irin wa'annan abubuwa, ya ce in kaga gashin su irin na mata, ga gemu ga komai, kaga su ne kamar ISIS ɗin nan a yau. Ya ce kuma za su fito ta wajen Sham da Iraq, amma walaisu min yad'una ila al-haq, suna kira kuma zuwa gaskiya, walaisu min ahli, kuma sannan su ba ma abota gaskiya ba. To kaga Ubangiji ya riga ya bayyana mana su, annabi ya bayyana mana su, wayannan duk ba za su ba mu mamaki ba a yau masu kamantuwa da addini su ci mutuncin mutane ko kuma su ce akan gaskiya suke.
Domin la yasuddunahum an sabili wa yasabuna annahum muhtadun. Zatansu suna kan gaskiya kuma ba kan gaskiya suke ba. So da yawa za ga mutanen mu wani zai ɗau Qur'ani yana karantawa amma kuma ba kan gaskiya yake ba. Akwai su da yawa suna kamantuwa da irin wayannan abubuwan. Sai ga mutum ya dawo, ka san ba mai addini ba ne, amma kuma sai ya ɗauki Qur'ani yana maka dodon bango ko dodorudo ne ake cewa. To wannan shine misali mafi kama hankali. Yanzu akwai wani wanda nake sauraron shi wani sa'in ana sa karatunsa, za ga ya ɗauko Majalisus Salihin ɗin yana karantawa, kuma ba ahli sunna ba, amma yana danganta kanshi da sunna, sabila da yanzu sunna in baka danganta kanka da ita ba sai ka zama ba ƙauye. To kaga duk wani mai bin tafarki da ba na sunna ba, in yana karanta wannan littafin ya san littafin wani bijimin malamin sunna yake karantawa, shine Ibn al-Jawzi. To amma ka san yanzu in ba littattafan Ahlus sunna ba, ba littafin da zaka ɗauka, saboda mutane sun gaji da tatsuniya. Shi yasa shi kanshi da yake karanta littafin yara dariya suke mai, sun san mutum ne wanda yake aibanta addinin musulunci, amma kuma yau gashi nan ya ɗauko littafin wani Ahlus sunna. Ya ɗauko littafin Ahlus sunna yana karantawa, kuma yara shi yasa suke mai dariya, sun san ba akan gaskiya yake ba, amma ya ɗauko littafin Ahlus sunna yana karantawa. To kaga wannan abubuwan sai yara su fama mai dariya. Shi yasa duk wani abu da zaka yi in ka bar addinin musulunci to sai ka samu abun wato baya inganci. Amma idan ka bi sunna shine addini na yayi, shine addini da aka fi so. Dan haka Ubangiji yake cewa hatta iza ja'ana, ka karanta ku? Hatta iza ja'ana, Ubangiji ya ce har lokacin da za ku zo mana kai da shaidan da ya zama shine majibincin al'amuranka. Ja'ana, kaga na damirun muttasilin mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin maf'ulun bi. Lokacin da za ku zo mana, wato bawa da shaidan kenan wanda ya batar da kai. Qala ya laita baini wa baini, za ka da cewa ina ma tsakanin ni da kai kamar mafita ne da mafaɗa. Wato nisa da yake tsakaninmu da kai yadda ka san mafitar rana da mafaɗarta. Wato suna kaito kenan. Fa bi isal qarin, tur da abokin zama ko kuma tur da masahibi da ya zama majibinci na. Sabila da ba za ta yi amfani ba a wannan ranar. Tunda duk wanda zai mutu da zaka tambaye shi yaya da za a bashi dama ya dawo duniya ko da saƙon ɗaya zai gyara abin da yi, wato abin da ya yi na sabo. To amma kuma ya riga ya ƙure, abin ba zai mai amfani ba. Fa bi'sal qarin, tur da abokin zama wanda aka haɗa ni muka zamto majibinci. Allah ya kiyaye mu da wani wannan ƙarshe. Sa'annan sai Allah yake cewa
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. A yau fa kawancan da kuka yi ba zai amfane ku ba a ranar lahira kenan. Idh zalamtum, tunda kuka aikata shirka ko kuma tun kuka kafirci, annakum fil azabi mushtarikun, wai kun yi tarayya ko kuma kun tsinci kanku kun yi tarayya a cikin bata, sai amfani ku, wannan ba zai amfane ku ba. Walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun, ba zai amfane ku ba tarayyar da kuka yi na ga shirka ga Ubangiji subhanahu wataala, bi ma'ana Allah zai hukunta ku akan gurgurdan abin da kuka aikata. Sai Allah ya ce mu
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين.
Afa anta tusmi'u summa aw tahdi al-umya wa man kana fi dalalin mubin. Baka iya shiryar da wanda batan shi ya zama bayyananne ko kuma wanda batan shi ya zama kurma, aw tahdi al-umya, ko ka shiryar da wanda yake bebe ko makaho wanda baya gani, wa man kana fi dalalin mubin, wanda bata ne kuma wanda ya bayyana, bi ma'ana batan sa ya bayyana, shirka ga Allah a bayyana take. Shi yasa Aisha Allah ya kare da ita take cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, a bisa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shiriya a fili yake, bata a bayyane yake. Kaga shiriya a fili yake, duk wanda ya bata ya san bata ne, wanda kuma ya shiriya ya san akan shiriya yake. To kaga kai ba za ka iya shiryar da wanda ya bata ba, Allah ne mai shiryar zuwa. Duk yadda ka so ka shiryar da mutum baka da iko. Inna Allah yahdi man yasha, Allah ne lallai mai shiryar da wanda yake so. Kai duk yadda ka so mutum ya shirya ba zai shirya ba in Allah bai yi zai shirya ba.
To Allah ne mai shiryarwa. Na.
فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون.
Fa imma nadhhabanna bika, lallai idan muka tafiyar da rayuwarka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa inna minhum muntaqimun, lallai wa'inda suka kafirce bayanka mu masu kama su ne. Domin nashabanna bika, idan muka tafiyar da kai, bi ma'ana muka ɗau rayuwarka, to za mu musu azaba gwargwadon abin da suka yi. Bi ma'ana ko da bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwar da zai yi a ƙarshen duniya, za mu kama su mu hukunta wa'annan mutane da suka ƙi bin shiryarka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa za su zo neman shifa, wato ceto ranar tashi alƙiyama gare shi, amma sai ya ce, sai mala'ika musu katanga ya ce wa'annan mutane sun yi kafirci bayan ka, da haka ba cikin al'ummar suka suke ba. Kaga manzon Allah bai san gaibi ba kenan. Shi yasa ai akwai ashabul ridda. Bayan mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu wasu sahabbai sun yi ridda, sun bar addinin musulunci sabila da me? Sabila da ba annabi. Shi yasa Abubakar Siddiq, Allah ya kara yadda da shi, yace man ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad mat, wa man ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Duk wanda yake bautan annabi Muhammad yau baya ne, amma duk wanda yake bautan Allah to ya sani Allah raye ne baya mutuwa. Dan haka duk wanda zaka ce zaka yi addini dan shi to zai mutu, amma in zaka yi dan Allah to tabbas Allah yana da dogon zango, kuma Allah mai rayayye ne baya mutuwa, tunda shi ya halicce ka. Dan haka ba a addini don wani, ana addini dan Allah. Inna addina inda Allah al-Islam. Addini da Allah ya zaba maka shine addinin musulunci. Shi yasa gashi annabin baya raye, amma mu mun zo mun iske addinin ba dan komai ba, mun gaskata abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo mana da shi na daga hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani da Ubangiji subhanahu wataala ya saukar ma annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Da haka lokaci yayi?
A muna da sa.
Sai Allah ya ce
أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
Aw nuriyannaka alladhi wa'adnahu, ko kuma za mu nuna maka wani alƙawari da muka musu na azaba, fa inna minhum muntaqimun, da mun lalle mu, inji Ubangiji subhanahu wataala, mu masu tabbatar da haka ne, wato alƙawarin na fa sai an cika.
فإنا عليهم مقتدرون.
To fa inna alaihim muqtadirun, lalle mu masu tabbatar da wannan abin ne, kudirin da muka yi niyya sai mun tabbatar akan wannan kafiran. Ko da kuma wannan sun gani lokacin da aka yi yaƙin Badar, da aka kashe su Abu Jahal, su Utba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya je kabarin su, ya je rijiyar da aka zuba su, yake cewa ya Utba, ya Aba Jahal, ya kira sunayen su, ya ce ban muku maganan wannan rana zai zo ba. Kuma kaga sun ga rana, har sahabbai suke cewa yanzu suna jin magana da kai, ya ce wallahi ku da kuke rayu ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Kaga Allah ya yi alƙawari ko kuma ya cika ko bai cika ba?
Ya cika.
To wannan addini kenan na Allah. Na.